Ba wani abu mai girma da ya wuce sallah. Ka yi ta akan lokaci, a matsayin kan namiji ka yi ta tare da jama'a, sai dai idan
Lalura ta hana ka. Gaba ɗaya dai ka kiyaye addininka, zuciyarka ka kiyaye, ayyukanka ka kiyaye, babu shirka a ciki, babu riya a ciki, babu wasu shubuha da za su zo maka. Idan ka yi haka, sallallahu alaihi wasallam yake ce ma yaron, ya hafaza, Allah zai kiyaye ka. Wannan kiyayewan kashi biyu ne: hifzun fi duniya,
Zai kiyaye ka duniya,
fa yahfaz
nafsika, zai kiyaye ka a karanka,
zai kiyaye ka akan ahalinka, zai kiyaye maka dukiyarka, zai kiyaye maka, zai kare ka daga kan duk wani abu wanda yake ranka baya so.
Ta masifa zai kiyaye ka.
da bala'i
Allah yana cewa lahu mu'aqibatin min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Zai kawo maka
mala'ikun da su dinga kiyaye ka, suna gadin ka. Duk wani al'amari da zai zo ya same ka na cuta a duniya, ka tsira.
Domin me? Domin ka kiyaye dokokin Allah, kuma ya yi alƙawarin duk wanda ya kiyaye dokokin shi kuma zai kiyaye
shi. Kiyayewa na addini, Allah zai kiyaye ka daga mudillatul fitan, fitintunun da suke faruwa.
duk wanda Sai ka ga Allah ya kiyaye ka, ba za ka
Za ka
Ahlus sunna
idan
sai
ka raka'a biyu, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya shiga masallaci yayi tahiyatul masjid. To wannan raka'a biyu ne zaka yi, ya fi maka duk abin da zaka yi. Ba za ka zo masallaci a ganka a masallaci ga ka kamilin mutum, kuma a ganka kana rawa, kana tsalle tsalle, kana dukan kirjinka. Ba ka taɓa ganin haka ba. Ba za ka zama cewa ka zo kana raye a addininka an kawo maka fitina, kana ji kana gani ka ce duk maganan da ke ne, amma ta annabi ƙarya ce, annabi ba faɗa,
faɗa gaskiya yake bai annabi bai magana ba kuma
ne shi da aka turo mishi da ya karanta mutane alƙur'ani sai ja baki shi gum, ko bai magana da matansa ba, bai magana da ƴaƴansa ba, bai magana da wasu sahabbai, balantana ma a rawaito abin da ake yi.
Qur'ani
Ba ka shiga cikin wannan fitinan ba.
Ba za ka yi fitina
ta shi'a ta zagin sahabbai da tsinewa matan annabi sallallahu alaihi wasallam da la'antar su ya zama shine, domin ba ruwanka da wannan. Allah ya kare ka, ka kiyaye Allah madaukin sarki, sai Allah ya kiyaye ka daga wannan abubuwa. Zai kiyaye maka imaninka, zai tabbatar da kai akan gaskiya har sai ka je ka same shi. Na'am, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cike bayanin shi ga wannan yaro saurayi, yace: wa iza sa'alta fas'alillah. Idan za ka roƙi wani abu wanda ɗan adam bai isa ya baka shi ba, to ka tsaya ka roƙi Allah kawai, kar ka mai da lamarinka zuwa ga ɗan adam. Don waɗansu wannan yana rikitar da su, sai su ga cewa to ai gashi ana roƙo, gashi nan idan ka zo in ƴan ɓarayi sun zo sun same ka, za ka kira ƴan sanda da gudunmawa mutane su kawo maka. Ai ba wannan ake magana ba, ya bawan Allah. Ana magana ne akan abin da ya shafi aqida. Kai ka san abin da idan ka shiga cikin bala'i kai ma ba ka kira kowa ba. Ka shiga jirgin sama tashi da kai, a je ƙoron ruwan sama, jirgi ya rikice, mu ga wa za ka kira. Oh, ka kira ɗan sandan mana, ka kira wani mana ya zo ya cece ka. Ka shiga jirgin ruwa, ku je tsakiyar teku, iska ta zo ta fara wuju-wuju da jirgin ruwan zai nitse da ku, wa za ka kira? Oh, ashe kenan ba za ka kira wani ya zo ya cece ka ba a wannan wurin katan, ba wanda zai cece ka. Matarka idan kana da ciki, me kake cewa? Allah ya sauke ta lafiya. Ko yaro ƙarami abin da zai ce, Allah ya sauke ta lafiya. Mace ta ce Allah ya sauke ta lafiya, namiji ya ce Allah ya sauke shi lafiya. Saboda a wannan lokacin kun san ba wani wanda ya isa ya zo ya fito da wannan yaron lami lafiya, sai an haife shi tukunna. Idan an haife shi lafiya, to a nan ne za a ce to Allah ya gama aikin shi, yanzu mu kuma bari mu namu, a je a samu wuri, a samu bakin tsuntsu, a samu farin auduga da alawayyo, a naɗe, a saka mashi a wuya, a sa mishi a hannu, a sa mishi a ƙafa.
La ilaha illallah.
Gidajen mu fa da ya ka samu an sa
Ƙahon rago. Ƙahon rago.
Ragon ba an cinye shi, har kwakwalwan an cinye, wai ƙahon ne zai zo maka magani. To kaga wannan Allah zai kare ka daga shi. Iyaka wa tazallulil makhluqin, kada ka kaskantar da kanka ga wani abokin halitta dan kana son ya baka wani abu. Ba mai maka arziki sai Allah, ba mai sa maka cuta sai Allah, ba mai warkar da kai sai Allah, ba mai baka haihuwa sai Allah, ba mai kame cikin mahaifiyar matarka ta zama ta haihuwa sai Allah. Ba wanda ya isa wannan, wannan aikin Allah ne. Fa iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. In zaka nemi taimako, ka nema a wajen Allah. Fa huwa al-qadirul wahid. Allah shi kadai ne yake iya taimakon mutum. A cikin abubuwan da an bata a bayan nan, babu wani abu da ka sani wanda yake dan adam. Amma ko mota ce ta santsi ya kwashi mutum, direban aka yi sama da shi, aka yi ƙasa, aka yi kaza, aka yi kaza, Allah ya taimake shi, motar ta za ta ce kai, bayan an gama ce kai, direban nan ƙwararre ne, ya san kan mota. Kaga an haɗa shirka kuma. Amma a lokacin da suke wannan, kowa Allah yake, Allah ka fidda mu, Allah ka fidda mu, Allah ka tsirar da mu. Amma an tsaya kuma sai a koma shirka kuma. To Allah maɗaukin sarki ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wannan yaro wannan abubuwa, sannan ya koya mishi yaqini bil qadar. Wa alam anna al umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad kataba Allahu laka. In dukkan mutanen garin nan za su haɗu su ce kai suke so za su amfana da kai, wallahi ba su amfana da kai komai ba sai abin da Allah ya rubuta cewa za ka amfana da shi. Suka haɗu suka ce za su cutar da kai, ba za su iya cutar da kai da komai ba sai abin da Allah ya rubuta dama za ka cuci da shi. To idan mutum yana da wannan imani tun yana ƙarami, kana nufin akwai wani wanda zai zo ya canja shi? To wajibi ne mu tsaya sosai, mu zama cewa muna koyar da yaranmu, muna koyar da 'ya'yanmu da matanmu, mu koya musu wannan. Idan matarka ta sha tauhidi, ta zama ta san wannan, to ta san cewa duk bokan duniya ta je ba zai hana ya kamata kishiya ba. Ta san wannan. Ba ta je ta ɓata kuɗinta da dukiyarta da mutuncinta a wajen boka ba. Kawai ta maka biyayya, ta ce Allah ya sa ka kawo mana wacce take in ta zo za mu zauna lafiya. Shikenan kawai addu'ar da za ta yi. Bayan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa wannan yaro cewa al'amari duka yana hannun Allah. Maqadirul umur, abin da zai faru an riga an rubuta, an gama. Saboda haka rufi'atul aqlam, yanzu ba wani abu sabo da zai sake zuwa. Wajafatu suhuf, kuma takaddan da yanzu a wannan hadisin kawai bai nuna mana cewa ba wani wahayi da zai zo, ba wani mutum da zai ga wani wahayi a cikin mafarki ko kuma ya ce ya ga annabi a ido, annabi ya ce mishi je kai kaza. Domin gashi an gaya mana, banda waccan aya da Allah take cewa, Allah yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. An gama, an rufe komai. To yau in wani zo ce ga wani abu, sai a ce a riƙe kayanka, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi ya ishe mu. Wannan kenan. Yan uwa masu albarka, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa kiyaye Allah maɗaukin sarki a lokacin yalwa, kiyaye Allah maɗaukin sarki da dokokin shi a lokacin da kake da lafiya, shine zai jawo Allah ya kiyaye kai, kare ka a lokacin da ka shiga tsanani. Allah zai kiyaye kai, kare ka a lokacin da baka da lafiya. Allah zai banka ka a lokacin kana saurayi. Allah zai kiyaye maka jinka a lokacin da ka tsufa. Zai kiyaye maka ganinka a lokacin da ka zama mai rauni. Allah maɗaukin sarki zai kiyaye maka dukkan abubuwa. Zan ƙara yawan ibada don kai, don Allah ya kiyaye ka. Sai ya karanta mishi wa kana abuhuma saliha. Ai kaga ba su ba ne suka aikin, babansu ne ko kuma kakansu yayi wannan aikin, amma sakamakon wannan aikin ya jawo su sun ci wannan gara. Ya kai kaman kwana 5 haka. Allah ya gafarta mata.
Kuma tsohon ma'aikacin mu, security.
Akwai
Tsohon mu ne na ma.
So ai da mutum dan agaji ne, aka ce dan agaji kan ai ana yake aiki dan hizba ne.
Na'am.
Yana cikin wanda muka ɗau farko muka aka musu tadrib domin su zama masu tsare masallaci da makamantansu. Akwai marasa lafiya da dawa da yawa, akwai waɗansu a nan suna da buƙatu, Allah ya san buƙatunsu, Allah ya biya musu dukkan buƙatunsu na alkhairi. Akwai wanda suke cikin tsanani, Allah ya fidda su da cikin tsananin. Akwai wanda ke mu ƙasar mu tana cikin tana digirgire, ana nan ana ta bin mu da da sauransu. Allah ka san masu yin mana waɗannan, Allah ka shagaltar da su da kawunansu.
Amin.
Allah ka sanya bala'in da suke nema ya koma kansu.
Amin.
Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka haɗa Najeriya. Allah maɗaukin sarki ya azurta mu dokokin Allah cikin abin da muke so, abin da ba ma so. Allah kuma ya azurta mu da kare kawunan. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yafe mana zunubanmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربك رب العزة عما يصفون وسلام. الحمد لله الذي تكفل بحفظ من حفظ حدوده واستقام على طاعته، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي المتقين وناصر المؤمنين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي العروة الوثقى والصراط المستقيم. عباد الله، حديثنا اليوم عن وصية جامعة ونصيحة غالية ألقاها رسول الله صلى الله عليه وسلم على مسامع غلام صغير لتكون نورا وهدى للأمة كلها. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كنت خلف نبي الله صلى الله عليه وسلم يوما، فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. عباد الله، معنى احفظ الله حفظ الأوامر والحدود، أي أن تقف عند أوامر الله بامتثال الأوامر، وعند نواهيه باجتنابها، فلا تتجاوز ما حده الله لك. أما حفظ الجوارح بأن تصون سمعك وبصرك ولسانك وفرجك وبطنك من كل ما حرم الله عليك. حفظ الصلاة والطهارة والوضوء فيهما من أعظم ما يجب حفظه من أوامر الله سبحانه وتعالى، لأن الله سبحانه وتعالى جعل الصلاة عماد الدين، فهي أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة. أما حفظ الدين والقلب بأن يصون الإنسان
عن أعماله عن الشرك والرياء وعن أمراض الشبهات والشهوات. عباد الله، إن ثمرة حفظ الإنسان أن الله سبحانه وتعالى يحفظك. وعد الله الصادقين، وعد الله الصدق صادق لمن حفظه، هو يحفظ الكامل، وهو حفظ الدنيا، ويحفظ الله سبحانه وتعالى في نفسك وأهلك ومالك، ويقيك المكاره والمصائب ويكلؤك بعنايته. ويقول تعالى: له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. ثم حفظ الدين، الحفظ في الدين، فيصونك من مضلات الفتن، ويحمي إيمانك ويثبتك على الحق حتى تلقاه. ومن أعظم هذا الحفظ التثبت على الدين والعصمة عن المضلات. نعم. ثم أكمل النبي صلى الله عليه وسلم وصيته بقواعد تحصن القلب وتقوي الإيمان، فقال: إذا سألت فاسأل الله فهو القادر، فإياك والتذلل للمخلوقين، وليكن سؤالك لمن بابه مفتوح لا يغلق، ووعده بالإجابة لا يخلف. وإذا استعنت فاستعن بالله، فهو القادر وحده على العطاء والمنع، فمن أعانه الله فلا خاذل له. نعم، واليقين بالقدر. واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، فاطمئن وارفع همك، فالأمر كله بيد الله، وقد فرغت المقادير ورفعت الأقلام وجفت الصحف. أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى نبينا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله يا عباد الله، واعلموا أن من حفظ الله في رخائه وقوته حفظه الله في شدته وضعفه، ومتعه بعقله وسمعه وبصره. وقد قال بعض السلف لأولادهم: لأزيدن في صلاتي وصيامي من أجلك رجاء أن يحفظك الله. ثم تلا قوله تعالى: وكان أبوهما صالحا. أيها المسلمين، لننظر إلى حالنا، هل نحن حافظون لحدود الله؟ حافظون لصلاتنا في الجماعة؟ حافظون لألسنتنا وأبصارنا وأسمائنا وأموالنا من الحرام؟ إن حفظنا لله وهو العنوان الحقيقي لحفظ لنا. ثم اعلموا إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر عظيم، فبدأ بنفسه فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم احفظنا بحفظك وارزقنا استقامة على طاعتك. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتوفنا وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم احفظ دولتنا دولة نيجيريا، وآمنا وإخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم، واجعل الجنة الفردوس مثواهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم. بارك الله لي ولكم.